ولا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله. يو منا 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai 25 ga watan March miladiya 2025. Alhamdulillah, karatu ya tura, za mu tashi suratul Balad, ma'ana la uqsimu bi hadzal balad za mu tashi yau.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد.
Bismillahir rahmanir rahim. La ɗin nan za'idatun za'ida ce. Ubangiji ya ce uqsimu, ina rantsuwa bi hadzal balad, da wannan gari shine Makka.
وأنت حل بهذا البلد.
Wa anta, kai kuma ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai hillun, kana wato sokakki, ai halalun, kai abin halattawa ne bi hadzal balad, a wannan gari. Bi an yahilla laka, wato bi an yahilla laka shine ya halatta gare ka, fatu qatila fihi, kai yaki fihi a cikin wannan garin ya halatta gare ka. Wa kad anjaza Allahu lahu hadzal wa'da, hakika Allah ya zartar masa da wannan alƙawari yawmal fati, ranar da aka yi fatu Makkata. Wal jumlatu, jumlan nan itiradun, itiradi ce bainal muqsam bihi wa ma udifa alaihi.
ووالد وما ولد.
Ubangiji ya rantse wa walidin, da wato da mahaifi shine annabi Adam, wa ma walada, da abin da ya haifa, wato ai zuriyatahu, zuriyarsa. Wa ma ɗin nan bi ma'ana man, ma ɗin nan ma'anar ta mance.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Laqad khalaqnal insana, wallahi haƙiƙa mun halarci al-insana, wato jinsin mutum, mun halarci mutum wato fi kabadin, a cikin nasabin wahala, wa shiddatin, da tsanani. Yukabidu, yana gogayya da masa'ibin duniya, musibobin duniya, wa shada'idal akhirati, da tsanance tsanancen lahira. Shi dai tunda aka haife shi cikin wahala yake, zai ta gogayya da wato musibu kala kala na rayuwar duniya, sannan kuma tsanance tsanancen lahira, kuma da zarar an mutu, to in ba wato aiki kuma aka yi mai kyau a duniya ba, to an shiga kuma wannan tsananin. To in an yi aiki ne, to shikenan za a fara hutawa. Amma tun a duniya ko wahalar tasowa, wahalar wato raino, wahalar ɗagawa, wahalar neman karatu, wahalar neman abinci, wahalar abubuwa, duk gashi nan kala-kala, wahalhalu ne kawai. Komai cikin wahalar ɗan adam yake yi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala gashi nan ya tabbatar laqad khalaqnal insana fi kabadin. Wallahi haƙiƙa, ga lami na ƙasami, lam wannan lamun na ƙasami ne. Wallahi qad harfu tahqiqin ne, yana tabbatar da abu. Wallahi haƙiƙa mun halarci mutum, jinsin mutum baki ɗaya, fi kabadin, a cikin wato wahala da tsanani, zai ta gogayya da musibu kala-kala.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد.
Shi mutum ɗin nan yana zato, ya shi ɗan adam ma'ana yana zaton cewa wato a rayuwar nan tasa yana zato ai shine wannan wanda ake magana a kansa, wato shine Ibn al-Ashad, ne ai qawiyu Quraishi, shine wato mai ƙarfin nan na Quraishawa, wato shine yake ganin cewa wato babu mai ƙarfi kamar sa, ya fi kowa ƙarfi ga. To shine sai Allah yake masa wannan, yake cewa ai hasibu Allah ya kadir alaihi har shi wannan mutum, shi qawiyu Quraishin, mai ƙarfin Quraishawa nan, huwa Abul Ashad bin Kildata, shine Abul Ashad dan Kildata. Wato shi yana zato bi kuwati, da ƙarfinsa. An ɗin nan muhaffafa ce mina sakil, to su ma mazu ba ai annahu lawarin da shanin yana zaton lan ya kadira alaihi ahadun, ba wani ɗaya da zai samu iko alaihi a kansa. In yana zaton haka, ai wallahu qadirun alaihi, Allah mai iko ne a kansa.
يقول أهلكت مالا لبدا.
Yana cewa a halaktu malan, Wato na halakar da dukiya ala adawati Muhammadin, bisa gaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lubadan ai kasiran mai yawa, ba'duhu shashin sa ala ba'din bisa shashi.
أيحسب أن لم يره أحد؟
Shin yana zato shi wannan an ai annahu lamarin da sha'anin yana zaton lam yarahu ahadun, ba ɗaya da ya gan shi, fi ma anfaqahu, cikin abin da ya ciyar da shi, fa ya alam balle ya san kadarahu gurgurdan abin da ya ciyar. In yana san ba wanda ya gan shi balle ya gwargwaje, to ai Allah masani ne, Allah ya san abin da wato Allah ya san abin da ya ciyar, Allah masani ne bi qadrihi da gwargwadonsa. Wa annahu, da cewa shi dai laysa mimma yutakassaru bihi, bai zama daga abin da ake alfahari da yawansa ba. Kuma Allah mujazihi zai saka masa ala fi'ilhi sayyi'i, bisa wato wannan aiki nasa mummuna, yadda ya aikin mummuna yana ta alfahari ya ciyar da dukiya dan wato gaba da manzo Allah, to Allah zai saka masa da wannan abin da yayi.
ألم نجعل له عينين؟
Ne to wannan istifhami ne na tabbatarwa. Allah ya ce alam naj'al lahu ay, ba mu sanya masa idanuwa guda biyu ba, ai ja'alna lahu ainaini, domin tabbatarwa ne istifhamin. Eh, ai mun sanya masa idanuwa wato ainaini, mun sanya masa ainaini idanuwa lahu gare shi.
ولسانا وشفتين.
Mun sa masa harshe wasu fatayin da labba guda biyu.
وهديناه النجدين.
Kuma mun shiryar da shi ga hanyoyi guda biyu, ma'ana bayyana lahu, wato mun yi bayanin ɗariƙar alkhairi wa sharri, ɗariƙin tafarkin alkhairi da sharri lahu gare shi.
فلاقتحم العقبة.
To fa halla, me ya hana iktaha mai kutsa al'aqaba ta Aqaba, a ma'ana jawaza, me zai hana ba zai jawaza zai tsallake ta ba? Eh, to shikenan, me ya Aqaba? Gashi nan zai bayani.
وما أدريك ما العقبة.
Me isanar da kai mecece Aqaba? Allati yaktahimuha, wato zai kutsa mata, ta'zimul li sha'aniha, wannan wato girmamawa ne ga sha'aninta. Wal jumlatu, jumla nan itirazun itirari ne. Wa bayyana sababu jawaziha, wato sai yayi bayanin sababin wato da zai kutsa mata ya tsallake ta, bi kauli da ya ce mata da faɗin sa.
فك رقبة.
Shine wa kora gabatun wuya, eh, minar riƙi daga bauta, bi an a taƙa shine ya yanta ta.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Zai gaba ko kuma ciyar da abinci a yini ma'abucin wato maja'atin yunwa.
يتيما ذا مقربة.
Ya ciyar da yatiman wato maraya za maƙurbacin ma'abucin kusaci, wato wanda yake ake da dangantaka da shi.
أو مسكينا ذا متربة.
Turaba au miskina, ko kuma ya ci da miskini za matrabatin ma'abucin wato ɗamfara da ƙasa, ai lusuqin biturabi, ɗamfara biturabi da ƙasa, da faƙirhi saboda wato talaucinsa. Wa fi qira'atin, a wata qira'a ma badul fi'laini wato masdarani, wato maimakon fi'ilan guda biyu sai wato aka yi masdari ne guda biyu marfu'a ne, wato aka yi musu rufu'a. Mudaful awwali li raqabatu, na farko an raba shi ga raqabatu, eh, wa yunawwanu sani, sai ai tanwini ga na biyun. Wa yuqaddaru qabla al-aqabati iqtiham, sai wato qaddar iqtiham qabla wato Aqaba. Wal qira'atu al-mazkuratu bayanuhu, qira'a wato aka ambata ita ce bayanin sa.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Summa kana an adafun ala iqtihama wa summa litarkibi zikra wal ma'ana ay kana waqtu iktihami, sannan sai wato lokacin kutsa ya kasance min allazina amanu, daga waɗanda suka yi imani, wata wasau suka yi wato wasiceceniya, ai hausa ba'duhum ba'dan, shashin su yi wasiya ga shashi bisabr da haƙuri ala da'ati bisa biyayya, wa an ma'asiyati, kuma suka yi wasiceceniya da haƙuri ga barin sabo, wata wasau kuma suka yi junan su wasiceceniya bil marhamati, wato da jin kai, ai arrahmatu jin kai, alal halqi ga halitta.
أولئك أصحاب الميمنة.
Wa'ancananka almawsufuna ababen sifanta bi hazihi sifat da wannan sifofi su ne ma'abuta dama.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Wata yi. To, wannan zai na kafaru, kaga wanda suka kafirci, suka kafirce bi ayatina da ayoyinmu, humu ashabul mash'amati, su ne ma'abuta hagu a shimal hagu.
عليهم نار موصدة.
Wuta wacce aka kulle ta tabbata gare su. Bil hamzi musadatun wal wawu kuma musadatun badluhu ay mutbaqatun abar rufewa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والشمس وضحاها.
Ubangiji ya rantse da rana, wadduhaha da hantsinta, ai dau'uha shine wato haskenta.
والقمر إذا تلاها.
Ubangiji ya rantse da wata idza talaha idan ya bi ta, ai tabi'aha ya bi ta dali'an yana mai hudowa inda gurubi ha yayin wato fakuwarta. In ta faɗi shi kuma sai ya bullo.
والنهار إذا جلاها.
Haka nan wannan hari Ubangiji ya rantse da yini idza jallaha idan ya yi tabirtu fa'ihi da ɗaukakarsa.
والليل إذا يغشاها.
Haka nan ya rantse da dare idza ya gashaha idan ya lulluɓe ta ayyuka diha wato ya lulluɓe ta bi zulmatihi da duhunsa. Wa iza fi salasati wato iza ɗin nan a wurin wuraren nan guda uku li mujarrad zarfiyya dan ta zarfi ce, wal amil fiha fi'lul qasami wato amili a cikin ta shine fi'ilin rantsuwa.
والسماء وما بناها.
Wama banaha Ubangiji ya rantse da sama wama banaha da wanda ya gina ta.
والأرض وما طحاها.
Ya rantse da ƙasa kuma wa ma ɗahaha wato da wanda kuma wato ya shimfiɗa ta. Ma ɗin nan wato ma'anarta wato mance, ma ana amfani da ita da gairul aqili, amma idan wato gairul aqili da aqili suka haɗu wanda yafi yawa to sai a yi amfani da wato wanda yafi yawa. Wato gairul aqili yafi yawa, wato yafi mai hankalin yawa a cikin taron a wa'anda ake magana. To saboda haka sai ake amfani da wato abin da zai nuna wato mara hankali domin su suka fi yawa.
ونفس وما سواها.
Wato wa nafsin Ubangiji ya rantse da wato nafsin rai bi ma'ana nufus rayuka, wa ma sawwaha da wanda ya daidaita ta fil khilqati a cikin halitta. Wa ma ɗin nan ma fi salasati cikin wuraren nan uku masdariya ce, aw bi ma'ana man ko kuma ma'anar ta man, ko ka ce ma masdariya ko man ko kuma ko ka ce ma bi ma'ana man, kamar dai man ɗin nan mun ta bayanin ta ko wannan ina jin ko jiya ko shekaran jiya mun yi bayani.
فألهمها فجورها وتقواها.
Wata ƙawaha sai Ubangiji ya kimsa mata fujuraha wato sharrinta, wata ƙawaha da wato tsoron Allahnta. Ai bayyana laha dariqal khairi ya bayyana mata ta hanyar gaskiya wa sharri da kuma hanyar sharri. Wa akhara taqwa ya jinkirta at-taqwa da ayatan dan kiyayewa da ru'usul ayi kan ayoyi. Wa jawabul qasam gashi nan wato maimakon ce fa alhamaha taqwaha wa fujuraha. Ka gani wa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Saboda wato tartibin aya, duk ijazul qur'ani kenan. To jawabul qasam jawabin rantsuwar gashi nan zai zo.
قد أفلح من زكاها.
Aha, to kaga tun daga farkon sura Allah yake ta rantsuwa, yake ta rantsuwa. Washamsi idza washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza ghashaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. To duk yayi rantsuwa wannan fa alhamaha fujuraha wa taqwaha wannan wato to da ya kawo ƙarshen ta to sai kuma ya kawo kuma jawabul qada wato sai ya kawo shi ko jawabul qasami shine wa qad ablaha da ya ce Ubangiji ya ce ya rantse da rana ko da hantsinta, wato ya rantse da rana da hantsinta. To shikenan, to sai kuma ya ce ya rantse da wata idan ya bi ta, da yini idan ya yaye shi kuma haka nan har ya zo kan ya faɗi jawabul qasam sai ce haƙiƙa wanda duk ya tsarkake wato wannan ran, wato ya ɗaharha ya tsarkake ta mina zunubi daga zunubai, to qad aflaha haƙiƙa wato wannan ya rabauta. Kuzbat minhu lam dul kalami ai laqad aflaha ne, to shine sai aka shafe wannan lamin saboda dul kalam.
وقد خاب من دساها.
Wa qad khaba man dassaha, man dassaha wanda ya ɓoye ta, ai khaba ya tabe, wa khasira ya tabe, ai akhfaha wanda ya ɓoye ita wato ya ɓoye ran wato bil ma'asiyati da sabo. Wa asluhu aslun da saha ai da sasaha ne ubdulatu sinu sani ta alifan tarbiba wato dan sauƙaƙawa.
كذبت ثمود بطغواها.
Samudawa wato su ma sun sarrafantar da wato su ma sun ita kabilar Samudu ta sarrafantar da rasulaha manzanta Salihu shine annabi Salihan, wato ta sarrafantar da shi bi dagawaha Ai da shishiginta, ai bisa duguyani ha, saboda shishiginta.
إذ انبعث أشقاها.
Yayin da shaƙiyansu wanda yake matsiyacin cikinsu in ba asa ai asra yayi gaggawa, eh wato wajen kashe ta. Wa ismuhu Qudaru, sunansa Qudaru, wato yayi gaggawa ila aqrin naqati, bisa soke wannan taguwar bin dahum, da wato yadda su jama'ar tasu.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Ya sai manzo Allah Annabi Salihu ya ce da su naqatullahi, ma'ana zaruha, zaru naqatullahi, eh naqatullahi, zaru naqatullahi, ku ƙyale taguwar nan ta Allah ce. Wasu qiyaha, da abin shanta, eh ai shurbaha, wato shanta, fi yawmiha, a yininta. Wa kana laha yawmun, ta zama tana da yini, wa lahum yawmun, su kuma suna da wato yini. Idan ta tashi wato in yini yawa ya gari, to sai ta shanye ruwan garin gaba ɗaya. Eh to su kuma gobe ba za su samu ruwa a nan ba, su kuma washe gari sai su sha ruwan, su kuma ita ba za ta sha ba, su kuma duk sai su shanye ruwan. To wata wato ikon Allah, ranar shan nasu, ranar shan na ita taguwar ba za su ji ƙishirwa ba. Ruwan da suka sha na jiya wanda shine shan su, to gobe idan taguwar ta sha, to su kuma a wannan goben ba za su buƙaci ruwa ba. Eh ba za su kuma buƙatar sa ba sai kuma jibi san da shan su ya zo. To duk da haka da wannan baiwar da Allah ya musu ba su yadda ba, sai suka soke taguwar.
في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ya zo a cikin hadisi hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Sayyidina Ali dan Abi Talib:
قال لعلي بن أبي طالب: أتدري من أشقى الأولين؟
Wato ka san waye mafi tsiyacewa mutanen farko?
قلت: الله ورسوله أعلم.
Sayyidina Ali ya ce Allah da manzansa su suka sani.
قال: آكر الناقة.
Sai ya ce wanda ya soke taguwan nan shine Kudaru.
قال: أتدري من أشقى الآخرين؟
Wato ya ce ka san kuma waye mafi tsiyar wato wanda suke mutanen ƙarshe?
قلت: الله ورسوله أعلم.
Sayyidina Ali ya ce Allah da manzansa su ne suka sani.
قال: قاتلك.
Shine wanda yake, shine ya ce shi wanda zai kashe ka, eh wanda ya kashe Sayyidina Ali shine ashqal akhiriya. Eh wannan yayi asara. Fakazzabuhu.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Fakazzabuhu, wato sai suka sarrafantar da shi fi qaulihi zalika, cikin faɗin sa zalika wannan cewa anillahi daga Allah ne, almurattabu alaihi nuzulul azab bihim in halahu, mai jerantuwar wato suka azaba gare su in suka saba masa. To shikenan sai suka sarrafantar da shi fa aqaruha, sai suka soke wannan taguwa, ai katalwa, suka kashe ta, liyaslama lahum ma'u shurbiha, dan wato ruwan shanta wato ya zama na ya kuɓuta gare su, ya zama nasu. Kaga tunda sun kashe, kaga da ranar shan su da ranar shanta duk nasu ne, ita ba ta da wani rana tunda an riga an kashe ta. To sai suka ci abin wato zai tafi haka kawai salin alin. To me aka yi? Fadamdama.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Fasawaha. Fadamdama alaihim rabbuhum, sai ubangijinsu ai adbaka ya rufe alaihim akan su bil azaba, ya rufe azaba alaihim akan su, eh wato ya halakar da su baki ɗaya, ya dammare su, eh bi zambihim, saboda zunubin su. Fasawaha, sai ya daidaita wannan damdamar, eh ai ammahum, ya game su bi hada ita. Falam yuflit minhum ahadan, bai tserar da mutum ɗaya ba minhum daga cikin su.
فلا يخاف عقباها.
Eh fala yahabu bil wawi wal fa'i, ko wala yahabu ko fala yahabu, wato Ubangiji baya tsoron ukubaha, ma'ana bibiyar wannan wato damdamar da aka halakar da su da aka gaba ɗaya. Ai wato waye to zai bibi Ubangiji ya ce me yasa yayi? Ai babu shi wanda zai bi, eh ba wanda zai yi. Eh, Ubangiji in ya abu ai magana ta kare. Shine ya ce to baya tsoro, Ubangiji ta'ala baya tsoron bibiya akan wannan halakar da aka halakar da su da yi baki ɗaya, ba wanda zai zo ya tambaye shi dalili.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والليل إذا يغشى.
To Ubangiji ya rantse da dare, eh idan ya gasha, idan ya lulluɓe bi zulmatihi da duhunsa, ya lulluɓe kullama baina samai wal ardi, ya lulluɓe dukkan abin da yake tsakanin sama da ƙasa.
والنهار إذا تجلى.
Ubangiji ya rantse da yini kuma idza tajalla, idan ya yaye, ai ta kashafa ya yaye, wa zahara ya bayyana. Wa idza fil mawdi'aini lil mujarrad zarfiyya, idza ɗin nan a wurin nan guda biyu ta mujarradin zarfiyya ce.
Wal amil mai aiki fiye a cikin tafiyar qasam shine fi'ilin rantsuwa.
وما خلق الذكر والأنثى.
Wa ma halaka, wato wa ma halaka zakara, ma'ama ɗin nan ma'anar ta man aw masdariya ko kuma masdariya ce, da wanda ya halicci wato azzakar namiji wal unsa da mace, shine Adamu wa Hawwa, Nana Adamu da Annabi Adamu da Nana Hawwa. Aw kullu zakarin, ko kuma yana nufin kowane ma wato namiji wa kullu unsa dukkan mace. Wal khunsa mushkil, khunsa mushkil inda na a wajen mu zakarun namiji ne aw unsa ko mace, wato inda Allah a wajen Allah ta'ala. Wato khunsa mushkil shine wanda yake da wato ake yake da wato halitta ta mata kuma yake da halitta ta mata, haka Allah ta mata yake da halitta ta mata kuma yake da halitta ta maza. To haka Allah yake halitta, shine ake ce masa hunsa mushkil. Shine yake cewa wato ya rantse da dukkan namiji da dukkan mace, ya ce wato dukkan wa kullu unsa, ya ce wal hunsa mushkil, hunsa mushkil inda na a wajen mu zakarun namiji ne au unsa ko mace. Wannan wato sai masu faƙihai suna warware wato matsalar hunsa mushkil, ana duba wato abubuwan da ya fi rinjaye a kansa. Wace to ya ce shi namiji ne ko mace a wajen Allah ta'ala. Fa ya hanisu bi taklimihi man halafa la yakallimu zakaran wala unsa. Yace wanda ya rantse cewa ba zai yi magana da namiji ba ko wata mace, to sai wato sai ya hinsi a rantsuwarsa bi taklimihi in yi magana da wato hunsa mushkil. Domin in yi magana da hunsa mushkil to ya yi magana da namiji kuma ya yi magana da mace. In ya rantse ce ba zai bai ta ya yi hinsi. Saboda shi hunsa mushkil yana da waɗansu abubuwa na mata a rayuwarsa, haka Allah ya halicce shi, kuma wasu abubuwa na maza. To ana duba a ga wanne ne ya fi rinjaye a ciki. Idan na maza suka fi rinjaye, sai a ce masa hunsa muzakkar. Yana da wasu abubuwan na mata, amma kuma za a ce masa hunsa muzakkar. Idan na matan ne kuma ya fi rinjaye, sai ya zama hunsa mu'annas. To haka nan kuma ake zuwa har rabon gadon su ma, akwai rabon gadon su, akwai yadda ake raba gado idan aka mutu aka bar shi.
إن سعيكم لشتى.
Hakika dai sa'ayakum ay amalakum aikinku la shatta ay mukhtalifun mai sassaɓawa ne. Fa amilun a cikin ku akwai mai aiki lil jannati don aljanna bi da'ati da biyayya. Wa amilun a cikin ku akwai mai aiki lin nari saboda ya shiga wuta bil ma'siyati da sabo.
فأما من أعطي واتقي وصدق بالحسن فسنيسره لليسر.
Fa amma to fa amma man a'ada haqqan lahi, amma wanda ya ba da haƙƙin Allah, wattaqallaha yayi tsoron Allah, wa saddaqa ya ba da gaskiya bil husna da wato kalma kyakkyawa ita ce la ilaha illallah. Bil mawdi'aini abubuwan nan guda biyu wato husna ɗin nan wato ana nufi la ilaha illallah. To duk wanda yayi haka to sannu za mu sauke shi lil yusra, wato wajen yin aikin da zai shiga a aljanna, ma'ana za mu sauke shi lil jannati ga aljanna.
وأما من بخل واستغنى.
Kaga ne amma wanda ya yi rowa bi haƙƙin lahi da haƙƙin Allah wasu gana kuma wato ya wadatu an sawabihi ga wurin sakamakon Allah su ne kuma ya sare fantar bil husna da wato kyakkyawa ko usre to sanu wannan ne sirru ai nuhayyihu za mu tattale shi lil usra saboda shiga wahala, ma'ana linnari ga wuta.
وكذب بالحسن فسنيسره للعسر. وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Hu iza taradde. To kaga nan ma ɗin nan nafiya ce ba masdariya ba. Sai ma yuguni anhu ma dukiyarsa ba za ta wadatar masa da komai ba idza taradda idan ya gangara bin nar wuta, ma'ana aka jefa shi cikin wuta, to duk abin da ya tara da yake ta tutiya yake shiga madarun nadwata a Maka yake ta alfahari, to wannan ba zai amfanar da shi komai ba.
إن علينا للهدى.
Lal hude wato inna alaina lal hude, wato shari'a ta tabbata alaina akan mu ai litabiyin dariqil huda, wato yana kanmu, wato huda, wato shari'a ta tabbata akan mu don mu bayyana tafarkin alhuda shari'a min dariqid dalal daga tafarkin bata. Liyumtasala amruna ko kuma liyamtasila amrana, wato dan mutum wato ya bi umarninmu bisu lokil awwali da haɗewa wato tafarkin farko, wa nahayana kuma Ya guji han abin da muka hana an irtikabi sani gaburan haikewa wato na biyun shine wato tafarkin bata.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Lahirata wa inna lana lahirata, haqiqa lahira da ta ƙarshe da ta farko duk tamu ce, ai a duniya duk da duniyar da lahirar Ubangiji ce tamu ne, tamu ce. Fa man talabaha, wanda duk ya neme ta min gairi na daga wajen mu, faqad akhda, yayi kuskure.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Je ina gargaɗin ku, ina tsoratar da ku ya ku mutanen Makka, ina tsoratar da ku ga naran wuta ta lazza da take ci bi hasbi idan ta ainihin min al-asidi ya kula bi subuta ai ta tawakkadu da take guruwa.
لا يصلاها إلا الأشقى.
Illa ba wanda zai shiga wannan wutar illa al-ashqa, sai dai wanda yake mutsiyaci tsaye, bi ma'ana shaqi, wanda yake ya tsiyace.
الذي كذب وتولى.
Wanda wato ya saryanfantar da annabi sallallahu alaihi wasallama, wa tawalla, ya juya ya ba da baya an imani, wato gabaran wato imani. Wa hadha al-hasru mu'awwalu li qawlihi ta'ala wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, fa yakunu al-muradu asli al-mu'abbadi, wato shiga wuta na har abada to ta.
وسيجنبها الأتقى.
Wato al-atqi, wato wanda suke wato tsoron Allah, wanda yake tsoron Allah, wa sai jannabuha, sannan zai nisance ta, ai yabidu anha, wato yabudu anha, zai nisanta ga buran wuta. Wato al'atqa ɗin nan ma'anarsa attaqi, wanda yake mai tsoron Allah.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Allah zai yuti malahu, shine wanda yake ba da dukiyarsa ya tazakka, yana yin zakka, ya mutu zakiyan bihi, ya to yana mai tsarkaka bihi da dukiyar inda Allah ta'ala, wajen Allah ta'ala. Ma'ana bi an yi khurijahu lillahi ta'ala, shine ya fitar da zakal saboda Allah ta'ala, la riya an ba wato dan riya ba, wala sum'atan ba dan jiji da kai ba. Fa yakunu, sai ya kasance zakiyan tsarkakakke inda Allah a wajen Allah. Wa haza, wannan nazara ta sauka ne fi Siddiq, cikin sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, lamma shara Bilalan, yayin da wato ya sai Bilal al-mu'azzab, abin azabtawa, ala imani, bisa imaninsa, wa ataqahu, ya yanta shi. Wa qala al-kuffaru, sai kafirai suka ce a ai inna ma fa'ala zalika, kadai dai ya to ya aikata zalika wannan liyadin, saboda wata ni'ima kana ta kasance lahu gare shi inda hu a wajensa. To fa nazala, sai wannan wato aya mai zuwa ta sauka. Wato wannan ayoyin wato Allah ya sauka da su wato sanda sai na Abubakar wato ya sai Bilal ya yanta shi. Kamar yadda yake akwai wato shi Bilal bawa ne, bawa ne na Umayyah bin Khalaf shi Bilal. Sai zamana ya ne masa azaba, manzala da ya bayyana Bilal ya imani da shi, sai zamana yana ba shi wahala, yana bi masa azaba, sai ya ɗauko shi cikin saharar nan ta Maka, cikin zafi tsakanin duwatsu, sai ya jefar da shi wato a cikin rana, sai ya ɗauko gunguman dutse wanda ba zai iya tura shi, sai ya kwantar da shi, ya ɗora shi, ya ɗora dutsen akan cikinsa, kuma bayan ga yunwa ya hana shi abinci, ba abinci ba abin sha. Haka shi kuma Bilal yana kwance yana ahadun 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 ahadun, shi kuma yana cewa ba zan cire maka ba sai ka kafirce da Muhammadu. Idan ya gaya masa haka sai ya ce ahadun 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 ahadun. Shikenan sai za a cikin bayansa sai sa a ebo ruwa, ya ce in ka kafirce da Muhammadu zan baka wannan ruwan ka sha. Sai kuma cewa ahadun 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 Muhammadu Rasulullah. Shikenan sai ya zo gefen bakinsa sai a riƙa zubar da ruwan. Sai a zo gefen bakinsa ana zubar da ruwan a ƙasa, wai dai ya ga dai ruwan gashi kamar zai taɓa bakinsa, amma ba zai taɓa baki, zuwa gefen bakin sai a riƙa zubar da ruwan yana zuba a ƙasa, wai dan ya dawo daga kan wannan, ya yarda da cewa ya bar manzo Allah. Kuma da ya bar manzo Allah shikenan sai a bashi ruwan ya sha. To shine sai shi kuma bai bari ba. To sai aka je aka ga sayyidina Abubakar, aka ce ga abin da yake faruwa, Umma ya tafi halawa shi yana azabtar da shi Bilal. Shine ce aje a yi cinikinsa, duk abin da ya kama ka a taya, duk abin da ya ce za a bayar a zo a faɗa. Shine da aka yi aka ce Abubakar ya aiko ya ce yana son zai sai wannan bawan naka. Ya duba ya duba, to sai ce yanka kuɗi kawai kamar ninkin uku ya yi ninka. Aka je aka gaya masa, sai aka ba ya ɗauko kuɗin ya bayar, ce a je a biya. Sai aka je aka biya, suka je suka biya, wanda suka biya suka haɗu wajen mutum huɗu ne suka haɗu suka cire dutsen daga kan Bilal. Mutum huɗu ne suka ɗauki dutsen da ƙyar suka ajiye. Shi ne suka tashe shi suka riƙe shi.
Ba zai iya tafiya ba ma saboda wahalar da ya sha. Eh, shi ne suke ce ai Abubakar bai wa Bilal haka ba, ai a kusa sai dai don wani wato wani taimako da Bilal shi ma ya masa. To shine Allah ya ce ba haka ba ne. Eh, Allah ya ce ba haka ba ne. Eh, ya ce wannan wato ya yi ne saboda Allah. Eh, ya ba da dukiyarsa ne ya ce zakka don ya tsarkaka, amma ba wai ya yi ne ba. Eh, ba ya yi wato mutu zakiyan yana mai tsarkaka biyu da shi inda Allah wajen Allah. Eh, an yi hurje shi ne fitar da dukiyar lillahi ta'ala saboda Allah ta'ala, lariya ba dan riye ba, wala sum'atan ba dan jiji da kai ba. Eh, duk bai haka ba. Eh, to shine sai Allah ya ce mai
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Wato ma li ahadin ba wato min ni'matin ba wani ba wata ni'ima li ahadin ga ɗayan da a wajensa tujiza da ake saka mata.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Bihi illa bi ma'ana lakin fa'ala zalika, kawai dai sai na Abubakar ya aikata zalika wannan ibtiga a wajhi rabbil ala dan neman ladan zatin ubangijinsa, wato al'ala wanda yake maɗaukaki, ai talaba sawaban lahi, yayi haka ne dan neman wato sakamakon Allah.
ولسوف يرضى.
Sannu kuma yarda, sannu shi sai na Abubakar zai yarda, eh, bima yudahu da abin da za a bashi min sawabi ne daga sakamako bil jannati a aljanna. Wal ayatu, wannan aya tashmalu ta tare man fa'ala misla fi'lihi radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya aikata irin wannan aiki na Bilal shi ma yana ciki, zai sami irin aikin na sayyidina Abubakar, to shi ma zai samu irin abin da aka ba sayyidina Abubakar a wajen Allah ta'ala. Eh, fa yaqulu fa adu, eh, za a nesantar da shi an nar gaban wuta, wa yusabu kuma za a saka masa. Mhm.
بسم الله.
قال النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة.
Na'am.
قال النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya je wajen wasu jana'iza.
فسأله علي.
Sai Sayyidina Ali ya tambaye shi.
هذا العمل الذي نعمل
Wannan aikin da muke aikatawa.
لشيء جفت الصحف عليه.
Na'am.
لشيء جفت الصحف عليه.
To abu ne wanda wato takaddun rubuta aiki sun bushe a kansa.
ورفعت الأقلام.
Kuma an ɗauke alƙaluma.
أم لشيء ينشأ؟
Ko kuma da wani abu ne da za a fare shi.
قال بل لشيء رفعت الأقلام عنه.
Eh, ya ce bar dai ga abu ne wanda aka ɗauke alƙaluma a gaburansa.
وجفت الصحف.
Wato kuma takardu suka bushe.
قال علي.
Sai Sayyidina Ali ya ce.
إذا أفلا نتكل؟
To tun da haka ne, tun an rubuta tun azal, an rubuta a cikin Lauhul Mahfuz kuma an ɗauke alƙalamin ma rubutun kuma rubutun ya bushe, ba za mu dogara ba mu ba aiki.
قال اعملوا.
Sai manzo Allah ya ce. Ku yi aiki.
وكل ميسر لما خلق له.
Kowanne abin wato sauwaƙewa ne ga abin da aka halicce shi saboda shi.
من أراد الله به السعادة
Wanda Allah yake nufin arziki da shi.
يسره لعمل أهل السعادة.
Sai ya sauwaƙe masa ga aikin wato ma'abuta arziki.
ومن أراد به غير ذلك
Wanda kuma Ubangiji yake nufin wannan haka da shi.
يسره لعمل أهل الشقاوة.
Sai ya wato hore shi ga aikin ma'abuta shaƙawa.
فالأعمال حادثة.
Wato ayyuka fararru ne.
والتقسيم قديم.
Amma rabawar wato daɗaɗɗe ne.
نعم. كان واحد من الأولياء يقول.
An yi wato wani wato ɗaya daga cikin bayan Allah waliyai yana cewa.
أنا لا أعبد أحدا.
Ni dai ba zan bauta wa wani ba.
أنال رضاه بعبادتي.
Da zan wato samu wato wanda ba zan yi wato ɗaya ba in samu wato yadda sabi ibadaci da wato ibada ta.
وسخطه بمعصيتي.
Da kuma wato in samu wato fushinsa da saɓona.
نعم. يعني يعبد الله الذي رضاه وسخطه قديمان.
Wato yana zai bauta wa Allah da yaddarsa da kuma azabarsa dukkansu duk ƙadimai ne ba hadisai ba.
نعم. قبل عمل الإنسان.
Tun gaban wato aikin ɗan adam.
فهذه الأعمال علامات فقط.
Wannan ayyuka alamomi ne kawai.
نعلم أن من وفق لعمل الخير
Mun san cewa duk wanda aka datar da shi da aikin alkhairi shi yana daga cikin wato ahalin alkhairi.
وهو من أهل الخير. لا أن العمل سبب في السعادة.
Ba wato wannan aiki ne sababin wato samun arzikinsa ba.
لأن السعادة
Don cewa arziki ta rigaya.
سبقت. والعمل طارئ.
Aiki shi kuma wanda yake mai kutsowa ne.
إذا سخرك الله لعمل الخير
Idan Allah ya hore ka ga aikin alkhairi
ذلك علامات للخير
Wannan alama ce ta alkhairi
الذي سبق في الأزل.
wanda ya riga ya tun azal.
والعكس كذلك.
Haka nan ma sun kuye.
نعم. كذلك.
Haka yake.
نعم، الحمد لله.
Na rayu. A wannan tautaune tautaune ga shi ya kamar na can waje.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والضحى.
To wallan ma nazalat, yayin da wato wannan sura ta sauka, wadda he kabbara sallallahu alaihi wasallam akhirha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kabbara a ƙarshen ta. To fa sunnat takbiru, sai aka sunnanta yin kabbara akhirha a ƙarshen ta. Waruya al'amru bihi, kuma an rawaito yin umarni da yin wannan kabbara fi khatimatiha a ƙarshen ta. Wato an kuma waruya kai an rawaito wato al'amru umarni bihi da yin kabbarar fi khatimatiha a cikin ƙarshen ta, wa khatimatu kulli suratin, da ƙarshen dukkan sura ba da ha bayan ta haɗe zuwa min aljannati wan nas. Wato yadda kabarbarin suke, in an je ƙarshe sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma la ilaha illallah wallahu akbar. Yadda
وصلاة الضحى
wa sallu laha sunna ce A bi ittifaqi, da ittifaqin malamai.
سنة بالاتفاق. ووقتها إذا ألت الشمس
Lokacinta idan wato rana ta ɗaga
إلى قبيل وقت الزوال.
har zuwa kafin lokacin zawali.
وهي عند أبي حنيفة
Wato ita da laha sallar walaha abun Abi Hanifa raka'a biyu ce ko arba'un ko kuma raka'a huɗu.
ركعتان أو أربع بتسليمة.
Wato sallama sallama ɗaya.
وعند مالك
A wajen Imam Maliku kuma la hasiru, ba ta iyakancewa ba.
لا تنحصر. وعند الشافعي وأحمد
A gurin al'imamu Shafi'i da Imamu Ahmadu mafi ƙarancin sallar walha raka'a biyu.
أقلها ركعتان. واختلف في أكثرها.
Amma an yi saɓani cikin mafi yawanta.
فقال الشافعي 12.
Al'imamu Shafi'i ya ce wato raka'a 12 ce mafi yawa.
وقال أحمد
Imam Ahmadu bin Hanbali shi kuma ya ce wato raka'a takwas ce.
ثمان. وهو الذي عليه الأكثرون.
Wato wannan raka'a takwas shine mafi yawan malamai suke kai.
من أصحاب الشافعي.
Daga wato sahabban Shafi'i suke kai.
وصححه النووي.
Wato wasu hawan Nawawi ma ya inganta shi da wato sakankan cewa.
بالتحقيق. وقد صح أن النبي عليه الصلاة والسلام
Ya zo ingantaccen hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama
صلى صلاة الضحى
ya sallaci sallar walaha ranar buɗin Maka sallah ya sallaci raka'a takwas.
يوم فتح مكة ثمانية ركعات. وهو في بيت أم
Yana gidan ɗakin Umma Hani.
وكان يصلي صلاة الضحى قبل ذلك أيضا.
Wato da kafin ma wannan manzo Allah ya zama yana sallar walaha. Alhamdulillah, ya kyau. To mu ƙarasa karatu. Raka'a takwas ne. Amma ya aƙalla ma aƙalla raka'a biyu. Ko biyu ko huɗu ko takwas. Idan to ai shine a galabiya ba. Bismillah.
والليل إذا سجى.
To shine wato Allah ya rantse da walha, shine farkon wato farkon yini, ko kuma a kullu, ko kuma dukkan ma yinin da shi Allah ya rantse. Wallaili, Ubangiji ya rantse da dare, idza saja, idan wato ai ga ya rufe bi zalamihi da wato duhunsa, au sakana, ko kuma ya rutsu.
ما ودعك ربك وما قلى.
Ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai bakka ba ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa maƙala, kuma bai ƙi ka ba. Nazala ta sauka, nazala haza, wannan wato ta sauka ne lamma qala qalal kufaru, yayin da kafirai suka faɗa inda ta akurul wahayi, yayin jinkirin saukar wahayi, inda 15 yawman, jinkiri yayi, wato wahayi yayi jinkirin sauka kwana 15. Sai suke cewa inna rabbahu wada'ahu wa qalahu, ubangijin Muhammad ya bashi kuma ya ƙi shi, shi yasa ya ƙi saukan masa da wahayi. Sai Allah ya ce ma wadda aka rabu ko ma kala, dama duk wanda ya taɓa manzo Allah, Allah ne yake ramawa.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Wallahi lahira ita tafi gare ka lima fiha, saboda abin da yake cikin ta minal karamati na daga wato darajoji laka gare ka minal ula daga duniya, lahira ta bi maka duniya.
ولسوف يعطيك ربك فترضي.
Sannu dai Ubangijinka zai maka baiwa fil akhirati a gidan lahira min alkhairati daga alkhairai a da'an baiwa jazila mai gwabi fatar da kuma ka yadda bihi da wani abin da ya baka. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izan in dai haka ne yayin nan la arda wahidun min ummati fin nari, ba zan yadda ɗaya daga cikin al'umma ta ya zama ya shiga wuta ba. Eh, ilahuna zuwa nan ne tamma jawabul qasami, bi musbataini ba'da manfiyaini.
ألم يجدك يتيما فآوي.
Shin istifhami ne taqriri, istifhamu taqriri, ai Ubangiji ya same ka yatiman maraya, ai bi faqdi abika da rashin babanka qabla wiladatuka tun gaban haihuwarka, aw ba da hako kuma bayanta, fa'awa sai ya taro ka, ai bi an ban maka sai ya taro ka ila ammika zuwa ga amminka Abi Dalibin, shine Abi Dalibin.
ووجدك ضالا فهدي.
To waje daka Ubangijinka kuma ya same ka balan, ai ma'ana khaliyan mawofinci, amma an tare ga abin da kake kansa mina shari'a ne daga shari'a, wato mawofinci ma'ana balan wato ba babu wato shari'a a tare da kai tunda ba a saukan maka da ita ba. Eh, to tunda ba a saukan maka da ita ba, ba a faɗa wancan fasara ba, ba wancan fasara ake ba. Ya same ka ba shari'a tare da kai, shikenan fahadaka, fahada ai hadaka sai ya shirye da kai ilaiha zuwa ga shari'a. Mm.
ووجدك عائلا فأغني.
Ko wajen ka ya same ka ailan ai fakiran marashi, fa a gana sai a gana ka ya wadatar da kai bi ma kanaka da abin da wato ya wadatar da kai bihi da shi min alganima daga ganima wa gairi hada wani tafil hadisi ya zo a cikin hadisi laysal gina an kasatul mal, wadata ba yawan dukiya ne wadata ba, wato an kasatul an da yawan arula da kuɗi da wato gidaje ba shine wato wadata ba, walakin nan gina sai cewa wadata ginan nafsu shine wadata zuciya.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Amma maraya fala ta qahar, wato kakkarin jaye shi bi akhdhi malihi da ƙwace dukiyarsa a gurin zalika ko wani wannan.
وأما السائل فلا تنهر.
Amma mai roƙo kuma fala har kakkai masa tsawa li faqrihi saboda talaucinsa.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Rabbika fa haddith. Amma bi ni'mati rabbika fa haddith, ka zantar amma da ni mai ubangijin ka da ya maka gare ka to fa haddith, ka zantar da ita, ma'ana wato ka zantar da ita ni'mar da ubangijin ka ya maka bin nubuwati da annabta wa gairi ha da waninta, ai akhbir ka ba da labari, ka ba da labarin abin da Ubangiji ya maka na alkhairi, a bisa wato har tafarki na wato godiya. Wa huzifa damiru, an shafe damirin sa sallallahu alaihi wasallam fi ba'd al-af'al cikin shashin filai ri'ayatan dan kiyayewa lil fawasil kan ayoyi.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألم نشرح لك صدرك.
Sadrak istifhami ne takriri na tabbatarwa, ai sharahana laka sadraka, wato mun yalwata kirjinka gare ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bin nubuwati da annabta wa gairi ha wato da wani ta.
ووضعنا عنك وزرك.
Wa wada'na anka wuzraka, mun wato sariyar da wato wuzraka tarku aulanka anka gaburanka.
الذي أنقض ظهرك.
Wanda ya naunaya ya nauyaya ba zaharaka bayanka. Wa hadha wannan ka qauli ta'ala li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ne, kamar irin wannan wato wannan usulubin da Ubangiji ya faɗa can baya na inna fatahna laka fatan mubina li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min, to ai to ka gani wato ya ce dan gafarta maka abin da ya gabata daga zunubinka. To manzo Allah yana da zunubi? Manzo Allah bai da, ai ma'asumi ne, ba ma manzo Allah ba, dukkan manzanni ma'asumai ne, ba sa saba wa Allah. Ba su da su da mala'iku, mala'iku ma ba sa sabo. Allah da kansa ya ce la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'maruna. To saboda haka wato li yaghfira laka Allahu ma taqaddama, dan Allah ya gafarta gare ka ma taqaddama min zambika, abin da ya gabata daga laifin al'ummarka. Al'umman manzo Allah su ne suka yi laifi. To haka ake juye magana. Dan ya gafarta abin da ya gabata na laifin al'ummarka, amma kai rasulullahi ba kai laifi, ba ka da laifi.
Sallallahu alaihi wasallam.
ورفعنا لك ذكرك.
Mun ɗaukaka zikirka, ambatan ka laka gare ka, bi an tuzkar shine ambace kama a zikiri tare da ambato na fil azana a cikin wasu na wani iqamati da iqama wa tashahhud da she da wato tahiyya wal khutbatu da khutba wa gairi ha da wannan ta.
فإن مع العسر يسرا.
Wato tabbas wato sauƙi ya tabbata tare da tsanani. In dai ka shiga tsanani kai haƙuri, to sauƙi yana bayansa. Eh, wa nabi sallallahu alaihi wasallama wato ai ba na suhulatu wato sauƙi. In dai ka shiga tsanani sauƙi zai biyo bayansa. Yasa malaman nahu suke cewa tunda wato nan in ka duba za ka ga wato yusuru, wato yusuru na kira ce, na kira ce yusuru. Eh, ai ba ma wato sauƙi ɗaya ba, tunda zuwa na kira kaga in ma ka shiga tsanani kai haƙuri, to sauƙi biyu ne zai biyo bayan usurin.
إن مع العسر يسرا.
Hakika dai sauƙi ya tabbata ma al'usur tare da tsanani. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam qasa min al-kuffar shiddatan, ya gogayya wato wahala mai tsanani a wajen kafirai. Sun mahasala lahu al-yusru, sai kuma sauƙi ya samu gare shi bi nasrihi, da samun nasararsa alaihim a kansu. Eh, sun wahalar da shi, sun fitar da shi daga garinsu, sun kore shi, sun ƙwace dukiyoyin masu habbansa baki ɗaya sun tattafi. To ranar Badar kuma da aka zo ya aka yi, da aka zo ranar Badar Allah duk ya mayar masa da wa'annan abubuwan da aka yi masa, ya manya manyan duk ya kashe su illa kalilan. Eh, su ne kaɗai suka tsira, wa'ansu ma ba su zo yaƙin ba, wasu kuma a nan don su je su kai labari. Dan ba dan an ba dan ba dan an ba wato an ba su ne dan su kai labari, ba dan haka ba ai su ma kashe su za a yi. Eh, ai in an zo yaƙi ba a kashe kowa, sai a ce to a bari sai a je su faɗi ga yadda aka yi. Eh, da in ba a samu mai kai labari ba ai ba za a san abin da ya faru ba.
فإذا فرغت فانصب.
Idza faragta, in ka ƙare min salati daga sallah, fansab, to ka wahala fi du'a a cikin addu'a.
وإلى ربك فارغب.
Bika faragab wa ila rabbika ka fargab, ai ta darra, ka kankan da kai zuwa ga wato Ubangijinka. Wallahu Allahu akbar, alhamdulillah.
الله أكبر.
Ai magana.